Good morning, class. How are you? Thank you. Sit down.
Ilimi hasken rayuwa, ilimi gishirin zaman duniya, fitilar haskawa ko da kai makaho ne, ilimi jigon rayuwa, abokin tafiya ne ko da kuwa ka mutu, domin ba a barin gadon ilimi. Mai ilimi rayayye ne ko da kuwa ya mutu, ilimi kogi ne mai zurfi, ilimi ya fi tarin zinari da azurfa. Al'ummar yankin unguwar Mangwaro da Kasharuwa da Gidan Maidawa sun yi wani zaman bin kadin lamuran ilimi a yankin nasu da marawa ƙudurin gwamnatin jihar Zamfara ta Dr. Dauda Lawal Dare shida, wanda ilimi na a ciki.
Shin ya kuka yi kuna isowa makaranta har ku ba da ilimi cikin wannan yanayi?
To gaskiya akwai matsala, domin kaga akwai gulbi wanda yake can mashigin masallacin Ali Gusau. Wani lokaci musamman ga damana za mu isko gulbi ya shahe. Saboda kasan ƙwallon tunhahiya yana yawo bisa ruwa in an sake shi, haka nan aka yawo da mu bisa jirgi. Sai addu'a. Muna addu'a Allah ya tadda mu lahiya, sannan in mun koma ma haka.
An dai sani ilimi shine garkuwa kan ginshiƙin ci gaban al'umma a birane da karkara. Hakan ya sanya al'ummar yankin unguwar Mangwaro tashi tsaye haiƙan wajen tallabar yara don samun ingantaccen ilimi. A makaranta ne a nan mutum yake koyon ilimin addini da na boko. A makaranta ne za a koya ma mutum ilimi daban-daban tun daga firamare har zuwa sakandare ko kuma jami'a. A nan ake samun shaidar karatu babba da ƙarama don aiki a manya ko ƙananan ma'aikatu ko masana'antu ko kuma ka dogara da kanka. Hakan ya sanya al'ummar yankin unguwar Mangwaro da Kasharuwa da Gidan Maidawa ya sanya al'ummar yankin tashi tsaye haiƙan wajen tallabar yara don samun ingantaccen ilimi a yankin nasu.
Three uku ce four huɗu. Five ce shidda. Seven bakwai ce eight takwas. Nine tara ce can 10.
Taɓa mai.
Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11.
11, ci gaba.
11, 12.
Menene living things? Eh? Mu abu mara abu mai rai kenan ko wanda yake motsi. So duk abin da yake motsi muke gani ko muke mu'amala da shi ko a gida ko a daji ko a ko ina. So su muke kira living things, abubuwa masu rai kenan ko wanda suke motsi. Dan muna da non-living things wanda su kuma ba su motsi, wanda ba su da rai. Eh? Haka ne? Eh ko? Man, goat, sheep, camel da sauransu su ne masu rai. So what of non-living things wanda ba su da rai fa? Eh, can baya. Stand up. Eh? Stand up. Eh? Duci ko? Eh, clap for her. Menene duci da Turanci? Stone ko? Duci. Eh? What of you? Eh? Ke kin tsaye. Eh, what of you? Mara rai ba masu rai ba. Non-living thing. Eh? Shoe. Eh, clap for him. Takalma ko? Shoe. Takalma bai da rai ai ko? Eh, sai wa kuma?
Tashi tsaye.
Eh, ya faɗe shi, an faɗi takalma, shoe kenan. Eh, clap for her. Menene littafi da Turanci? Eh, book. Haka ne? Eh, clap for her. So
Good morning. Sit down.
Sharifu Salisu.
Faɗi ƙwarai.
Sharifu Salisu.
Ta, daga wace makaranta?
Ga makarantar Gidan Mangwaro.
Yawwa.
10, 11, 12, 13, 14, 15.
On self-reliance. Today we are going to look at self-reliance. If and everybody needs to become a self-reliance. Mai aiki da dogaro ba sai ya dogara da gwamnati ba ko? Gwamnati tana son haka. Ka bar ganin ka ƙara boko, ka ƙara firamare ko secondary ko digiri, ka ce ka dogara da gwamnati. Gwamnati tana so kowa ya dogara da kai ne, ya je ya samu wata sana'a wadda ba za ka ɗahe ma gwamnati ba, ka zama mata lalura, ka je ka samu naka taka sana'a ka yi. Include the following project among others. Self-employment, I mean, include the following project among others. The size depend on the skill and the amount of money each person has. Do you understand? Na ana nuhin two. What did I write here? What is your name? Your name is Yusuf Ishaka. What is here? Tailoring. Me ake ce ma tailoring? Very good. Clap for him. Sit down. Number three. We said, who can say number three? Number three. Among male. What is your name? From which town? From which town? Very good. What did I write here? Barbing ko? Mene ne barbing? Sana'a aski ko? Very good. Clap for him. Number four. What is here? Number four. Number four. What do you mean by hairdressing? Yeah? Your name? Speak up. Your name? What is your name? Yasin Mansur. What do you mean by hairdressing? Sana'at kitso. Very good. Clap for him. Sir, among them we have number five. Unguwan Mangoro. What do you mean by fishing? Sana'a kiwon kifi. Very good. Clap for her. And livestock rearing ko? Da kuma sana'a kiwon dabbobi ko? Yanzu kin kina da akuyarki, yan kuɗin ki, ki sai akuyarki ta 10,000. Kamin shekara kin tara, ta tara ɗaya da dama ko ta tara zuri'a ko? Then we have trading ko? Trading, me ake ce ma trading?
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Ɗaya daga cikin ɗan matsatson wannan gari kuma mai bibiya al'amuran ci gaba da suka zuwa a wannan gari, kama ga ilimi, lafiya, ruwan sha da mutane kama. Bari mu bar ku dai don mu ji cikakken sunansa da jawabin da zai gabatar.
Jama'a, Bello Anguwan Mangwaro. Makasudin wannan aiki ne yau mu tai yau ya tabbatar da yana cikin farin ciki. So abinda sun yan jaridunmu sun ka zo sun ka gani su isan mu gwamnati da shi abin farin ciki ne. Domin samun ma yanzu wanda zai tunkaro ka zo ya ɗauki jawabinka ya kai da inda ya kamata a kai ba ƙaramin nasara ba ce. To muna ma Allah godiya kuma muna gode ma wa'annan yan jaridu da suke ba mu haɗin kai. Kullum muna gabatar da shirarwa irin yadda ya kamata. Abin na farko da nika son in ƙara kira gare shi, mutanen unguwar Mangwaro, ya kamata mu ƙara jajircewa da yin addu'o'i na samun nasarorin duk da ake buƙata a cikin wannan jiha tamu da faɗin Najeriya. Wannan ya zama dole gare mu. Sannan na biyu abin da muke so mu na uku abin da muke so mu ƙara jaddada muku, karatun ɗalibai tun daga firamare har zuwa matakin junior secondary, dukkan wanda aka ga idan ya bibi program ɗin ko ji shiga rediyo, insha Allah zai tabbatar da abin da ya kamata a yi. Wannan shiga da 'yan jaridu suka yi domin su tabbatar, su gani, su tabbatar kuma su ji, abin a yaba ne ƙwarai da gaske. Muna godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Abin da muke kira gare su na huɗu shine sun ga halin da hanya take ciki.
Tun daga mashigin Ali Gusau suka kamo hanya zuwa wannan yanki namu. Suna ganin adadin kwalbatin da akwai wadda bata karya kara ta karya ba. Suna ganin yawan ɗaliban da sun malaman da sun ka tafi wannan yanki namu. Tun daga shi shugaban makaranta har zuwa magoya baya ne, tun da headmaster har zuwa magoya bayan shi, har ma'aikatan lahiya idan suka kamo hanya zuwa nan suna kula da al'ummar wannan yanki namu. Ya zama dole mai kira ga gwamnati ta duba yiwuwa wa'annan hanyoyi namu, domin wa'annan hanyoyi gyara su gyara birnin Gusau ne, gyara jihar Zamfara ce. Ba mu kaɗai wanga yanki aka zo aka gyara ba, duk wani ƙauye wanda annan da wanda a gaban mu da wanda a hagun mu da wanda a arewacin mu da wanda a gaba duk zai umfana da waɗannan hanyoyi. Muna ƙara kira ga gwamnati duba ta gani waɗannan hanyoyi su ne emergency case na hanya a cikin faɗin wannan jihar tamu. Babu inda ya kamata a ce gwamnati mai da hankali irin yammacin Gusau. Yammacin Gusau suna buƙatar hanyoyi, suna buƙatar hanyoyi sama ga shekara 200 da wani abu da mun sha faɗa. Ba san abin da aka ce ma kwalbati bari ta titi. To wannan kira muna yi ne ga gwamnati ta agaza ta duba ta ga abin da ke yiwuwa ta agaza ma al'ummar gaya. Sannan ina ƙara jaddada godiya ta game da su wa'annan 'yan jaridu. Tsakanin da Allah samun su a cikin ƙasa ba ƙaramin muhimmanci ba ne. Domin saƙo bai kaiwa sai tare da su. Saƙo bai kaiwa sai ka shekara 2 zuwa 3 ba gwamna ba. Amma gwamna zai ji jawabi kuma zai gani. Da izinin Allah mun san wannan ziyara da suka kawo mana kamar ya ganta. Wannan gari namu mai albarka, muna fata Allah subhanahu wataala ya da ka ba mu wannan ɗaukaka, Allah ka riƙe mana ita. Kuma Allah ka ƙara lullunka ma sauran wasu wurare su ma su samu, domin ba mu kaɗai ba ne. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Da zai bayyana muna a nasarori da ma ɗan ƙalubalen da suke fuskanta a daidai wannan lokaci.
Mursalin. Assalamu alaikum jama'a. Sunana Ma'azu Sarkin Fada, Principal na Government Day Junior Secondary School.
To, Principal, wannan makaranta tun yaushe ta kafu ya zuwa yanzu?
Wato wannan makaranta, Wannan makaranta ta kafa a shekara ta 2021, kuma wannan shekara ce aka fara karatu. Mun fara da yara ba su taka kara sun karya ba ta cikin wannan shekara.
Kamar ƙwara nawa?
Kamar ƙwara 55 haka. Mun fara da aji ɗaya, JSS 1 kenan.
To yanzu wani mataki ake?
Daga nan da shekara ta zagayo muka sake ɗaukar wasu ɗalibai. Lokacin da waɗannan da muka ɗauka ta na shekara ta 2021 suna kai aji biyu, wato shekara ta 2022 kenan, sai muka ɗauki wasu sabbin ɗalibai 'yan aji ɗaya, waɗancan su sun kai aji biyu. Shekara ta 2023 kuma mun sake ɗaukar wasu. To a taƙaice dai a halin da ake ciki yanzu muna da azuzuwa guda uku: aji ɗaya, aji biyu, aji uku. Kuma in Allah da ba da daɗewa ba za mu rubuta jarabawa ga su 'yan aji uku ɗin za su rubuta jarabawa ta ƙare wannan makaranta ta Junior Secondary School.
To a ga shi dai shigowar mu tun daga can bakin gulbi ya zuwa yau zuwa nan, mun tarar da matsaloli da dama a kan hanya, kama ga ramuka da gadoji da komi. Shin ya kuka yi kuna isowa makaranta har ku ba da ilimi cikin wannan yanayi?
To gaskiya akwai matsala, domin kaga akwai gulbi wanda yake can mashigin masallacin Ali Gusau. Wani lokaci musamman ga damana za mu isko gulbi ya shahe. Saboda kasan ƙwallon tunhahiya yana yawo bisa ruwa in an sake shi, haka nan aka yawo da mu bisa jirgi. Sai addu'a. Muna addu'a Allah ya tadda mu lahiya. Sannan in mun koma ma haka. To akwai buƙata sosai na a yi gada wurin, gada mai inganci wadda za ka iya biyowa ka zo unguwar Mangwaro da sauran ƙauyukan da ana saman gulbi ka koma ba tare da wata fargaba ba. Sannan daga nan gulbin zuwa nan makaranta akwai taɓo da lalabiya da ruwa da ramu da sauransu, waɗanda ko da mashin ka biyo wurin kana wahala kafin ka iso wannan makaranta. To akwai buƙatar gwamnati ta yi wani abu a kan wannan Matsalar.
To ɓangaren malamai, ya kaga ƙoƙarinsu?
Malamai suna ƙoƙari sosai. Kusan dukan malaman suna zuwa daga Gusau. Kuma gwargwado kullum suna zuwa. Tun da safe za ka ga sun zo makaranta, sun yi aiki, sun koma. Suna ƙoƙari sosai.
To abun ga hazaƙar ɗaliban fa naku?
Ɗalibai suna da hazaƙa, suna fahimta. Malamai suna ƙoƙarin karantar da su yadda ya kamata. Dan kamar yadda ka gani ɗazu, malami yana karantawa da harshen Turancin kuma ya fassara, saboda abin karatun kusan kamar sabo ne gare su. Suna domin dai a samu yaro ya fahimci wani abu.
To kuna samun wata gudunmuwa ga su iyayen yaran kuma ɗaliban shi na cikin garin gani ko akwai kewaye waɗanda ka zuwa makaranta?
To su uwayen yara, gudunmawar da muka samu daga gare su ita ce su zo su ga yadda aka gudanar da karatu. Amma haka talakawa ne, ba su da wasu abubuwa waɗanda za su zo su taimaka mana ta ɓangaren kawo kayan aiki irin littattafai, birurruka da sauransu. Amma suna ƙoƙarin dai su zo su ga yadda aka karantar da yaransu da kuma ƙoƙarin turo yaran cikin lokaci.
Ɗalibai da dama suna ta waɗin sunayen garuruwansu. Shin nan yankin ne? Na ga wasu da kekuna suna zuwa ku.
Kai wannan tambaya, akwai ɗalibai na wajen unguwar Mangwaro. Lokacin da muka zo mu malamai muka fara karatu, mafi yawan ɗaliban da a cikin wannan makaranta ɗalibai ne na wannan gari kawai. Sosai ni shugaban wannan makaranta na ga ya dace mu faɗaɗa yekuwa ga sauran ƙauyukan da a kewaye da unguwar Mangwaro. Na kafa kwamiti, mun zagaya kusan kowane ƙauye, mun wayan ma da al'umma kai akan muhimmancin ilimi domin su turo yaransu zuwa wannan makaranta don makaranta ta samu ɗalibai. Abin da ke faruwa kenan.
To muna godiya. Mun ji ta baki.
To jama'a, sunanka? Yusufu. Yusufu mai unguwa.
To me za ka ce?
Ni abin da ce, to wannan gwamnati a tsakani da Allah, duk yadda muka so a nuna dai an yi mana, kuma ta kyauta mana ƙwarai da gaske.
Amma akwai neman ƙari ko?
Eh, ai za a yi. Ƙarin da muka so, muna son su taimaka mana wanga wannan malamai, don gaskiya suna da matsala zuwa nan ne. A yi tabbatin mu Muhammadu riga mun saba, su ba su saba ba. To barka ku da zuwa, kuma barka da ƙoƙari da kuka zo kun ka haike kuna mana ziyartar mu, don mu farin ciki ne gare mu. Ganin ku irin ku sai mu ga kamar ma duniya da ta san mu gaba ɗaya. Don muna godiya gare ku ƙwarai da gaske. Muna wannan mai girma gwamna. To abin da ya muka fata, muna mai fatan alheri ƙwarai. Kuma dare duk na Allah muna nan muna roƙon Allah ya kare shi ga shirin masu shiri. To muna ji abubuwan da mutane ka yi, to mu ko muna nan muna iya kai mu. Dare duk na Allah muna roƙon Allah, Allah ya kare su daga miyagun bayi. Da duk wanda bai son a zanna lafiya, mu ba mu tare da shi.
Shugaban makaranta ya roƙon hanya da sauransu, me za ka ƙara?
Ni abin da ni kaina ina son a taimaka mana ga hanyar nan. Saboda Allah, don hanyoyin waɗanga namu, hanyar mu akwai matsala gare su ƙwarai. Akwai sadda talalabiya da ya faɗi, talalabiya ta kwashe mutum ya faɗi, kana bisa ko mashin. Ka hito da yamma, wai ka hito gabas, sai ta mai da kai yamma. To saboda haka muna fatan a samu abin da an kai mana ga hanyar ga, don Allah taimaka mana. Ko ƙuri ne a zuba mana yadda za mu ji sauƙin talalabiya ga hanyar.
Muna godiya.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Ƙarshen rahoton kenan daga unguwar Mangwaro, Mayana Ward, Gusau Local Government, Bello H. Sani, Bahassan Online TV.